Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 38. Allah mun yi imani da kai da duk abin da ka saukar. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka bashi lafiya. A nan muka tsayar a kashi na 37, yanzu kuma za mu ɗora. Ruwan magarya da zanzan Azara ta ɗauko za ta bashi, amma ya ƙi buɗe baki saboda Mulaifa ta sauya komai da ake bashi na ci da na sha. Gashi ba halin magana, idan ya buɗe bakinsa jin sa yake an shaƙe mai maƙoshi da wasu ƙarafuna masu zafi. Gaba ɗaya haka Azad ya wuni bai ci bai sha ba, gwanin ban tausayi. Wasa-wasa yau watan Azad 4 kwance cikin wannan hali, har asibiti sun je amma aikin banza. Duk abin da aka bashi baya ci in dai ba ruwan gora da aka siyo a hanya ba, su kaɗai kawai yake sha. Nan ne Hibba ta kula ta fara tunani, anya ba wani abu aka zuba ma abin da ke cikin gidan nan ba, shi yasa duk abin da ke gidan baya ci. Ga cikin Azara har ya kai wata 6. Fita ta yi ta kira masu tsaron lafiyarsa ta ce idan dare ya su shigo su kwashe duk wani abu na ci da sha da ke gidan, su fitar da shi a yi odar wasu a shigo da su kafin safe. Kafin safe. Haka ko aka yi. Sun kwashe duk sun zuba wani. Ita kuma Hibba ta kwashe magarya da zuma da zanzan duk ta zubar, kana ta samo wasu ta kawo ma Azara ta ci gaba da mai addu'a kamar yadda ta saba. Sun yi mamaki yanzu da duk abin da aka bashi yana sha kuma yana ci, nan suka tabbatar da hasashensu gaskiya ne. Ana haka cikin yaransa wani mai suna Yusuf ya shigo da kamara a hannunsa ya nuna musu Mulaifa da ta shigo a lokacin da suka tafi kai Azara asibiti. Duk abin da ta yi a kamara ta ɗauka.